Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum, Zairu.
Wa alaikum salam. Jika.
Ba dai tun ɗazu dai da na barka a nan ba kana nan ba kana zo.
Wallahi ina nan, ba inda na je tun ɗazu.
Subhanallah. Me yake damun ka?
Sabiu, ka san dai matsalar ba zai wuce dai ta yarinyar nan ba.
Ka san me nake so da kai? Bai kamata a ce akan yarinyar da bata damu da kai ba, kai ka zo kana damuwa da ita. Hab, ka zo kana ɓata lokacinka, kana saka wa zuciyarka damuwa kan yarinyar da bata san me kake yi ba. Kana bani kunya wallahi.
Dan dai ba kai ne a cikin halin da nake ciki ba, amma da na tabbata ba za ka taɓa faɗa haka ba.
Na sani, amma menene ka saka kanka ne a cikin tunanin da zai haifar maka da damuwa? Ka sa wa kanka cuta ba gaira ba dalili akan wata banza. Yanzu akan wata mace ni za ka yi wa haka? Wadda duka duka yaushe kuka haɗu da ita? Yaushe ka santa? Yaushe girman alaƙar taku ya kai da za ka iya min wannan cin zarafin?
Jika, ina so ka sani akan yarinyar nan sai na ma abin da ya fi haka. Kuma ko da wasa bakin ka ya sake kwatanta gaya mata kalma ta cin zarafi irin wannan, ba abin da ba zan iya ma akan yarinyar nan ba. Ban damu da abotar da take tsakaninmu da kai ba.
Gaskiya ne, na gode.
Ka ban mutum da abin da yake damun shi, in ba za ka iya gaya mai abin maganin matsalar shi ba mana. Wallahi akan yarinyar nan ba wanda ba za mu iya ɓata da shi ba.
Dama mafarki nake buga zuciya ta ke so yayi man fuffuke, abu sai ka ce fi make.